Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin da aka yi mataki da ni'imar Allah. Yan uwa, muna cikin ni'imomi kala-kala, iri-iri masu yawan gaske wanda ba za su iya ƙirguwa ba. Jama'a, abin da ya wajaba a gare mu, mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kar mu butulci, kar mu kafirci, kar mu ƙi ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana. Daga cikin nau'o'i na butulci ma ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala shine Allah ya ni'imta ka, amma kullum ka rinƙa rayuwa irin rayuwa na matsiyata. Nabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle Allah yana so ya ga alamar ni'ima da ya ma bawan shi a jikin shi. Ya maka ni'imar dukiya, ka sa tufafi mai kyau. Ya maka ni'imar dukiya, ka sanya tufafi mai kyau, ka ci abinci mai kyau. Wal man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Ba addini ba ne kin cin wato ababe masu daɗi. Ba addini ba ne kin wato kin sa kaya masu kyau. Bal kin gode wa Allah ne tabaraka ta'ala. Allah ya ce ai wa'innan daɗaɗan ababe, wa'innan wato kaya na ƙawa da na ado, ai na masu imani ne tun a nan duniya. Amma wasu wanda ba su da imani suna musharaka da su, suna tarayya da su. Amma a tashin alƙiyama fa nasu ne su kaɗai, khalisatan yawmal qiyama. To daga cikin wato gode wa ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala, a gani, a ga alama Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka ni'ima a cikin mu'amalarka, a cikin abincinka, abincin gidanka, a cikin tufafinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yakrahul bu's wa taba'us. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙin tsiya. Allah baya shan tsiya. Mutum matsiyaci, wa taba'us da nuna tsiya. Allah bai yi ka matsiyaci ba, bai yi ka talaka ba, sai ka rinka nuna tsiya. Tufafi za ka sa, ba za ka sa tufafi mai kyau ba, alhali ka mallaki abin da za ka sa tufafi mai kyau. Allah ya ni'imta ka, ba za ka ci abinci mai daɗi ba, alhali Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira annabawan shi ya ce ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ya ku annabawa, ku ci daga daɗaɗa, ku yi aiki na gari. Ya alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wata aya, ya ku masu imani, ku ci daga daɗaɗa cikin abin da muka azurta ku. To lallai ci da shan mai kyau da sa mai kyau alamu ne na gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yin akasin haka alhali Allah ya baka nuna tsiya ne, kuma Allah baya son nuna tsiya da nuna talauci, Allah baya so. Kamar yadda na gabatar a shirin da ya gabata, ɗaya daga cikin wato magabata, Urwa ibn Zubair, ba shi da lafiya, ciwo ya same shi a ƙafa, ciwon da za mu iya kiran shi ciwon daji kamar yadda ake cewa yanzu. Wannan ciwo yana ta cin ƙafar shi, likitoci suka ce sai an yanke ƙafa. Ya ce babu laifi a yanke. Suka ce za su kawo mishi giya ya sha saboda ya fita da cikin hayyacin shi sai a yanke kafan. Ya ce Allah ya sawaka, ya za in sha giya? Allah tabaraka ta'ala ya yi min ni'imar hankali, in gusar da hankali na? Ba zan yi haka ba, ku bari ina tashi sallah ku yanke. Ya fara sallah suka yanke kafar, bai ma ji an yanke ba. Amma lokacin da aka yanke kafan, aka yanke kafan sai da ya suma. Yana farfadowa Zo mishi da labari cewa doki ya harbi yaron shi, shine ce Allahumma in kunta qad ablaita faqad afait. Ya Ubangiji, idan ka kasance ka jarrabe ni, ai da yawa ka ban lafiya, ka bani 10 daga cikin 'ya'ya, ka ɗauki ɗaya, ka bani gaɓuɓɓa guda huɗu, hannaye biyu da ƙafafu biyu, ka ɗauki ɗaya. Ya Allah, ai ka banni da yawa, ba abin da zan ce sai na gode. To kullum ka zama mai godiyan Allah. Jama'a masu kallon mu, za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.